الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna sake jaddada godiyanmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da tsantsan baiwarsa ya tara mu a wannan masallaci a wannan munasaba mai albarka, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala manya-manyan malumanmu wanda za su gabatar mana da muhadara a wannan masallaci a yau, dukkaninsu alhamdulillah Allah ya musu halartowa. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu buɗe wannan taro da addu'a da kuma karatun Alƙur'ani mai girma, sannan mu shiga abin da ya tara mu kai tsaye insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A yanzu za mu miƙa abun magana ga liman Malam Adam, wato limamin wannan masallaci kenan, wanda zai buɗe mana wannan taro da addu'a. Akan wakalla, bismillah. Waya kaman ba za ta zo ko za ta zo. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da Ayatul Kursiyu. Amin. Amin. Fatiha da Ayatul Kursiyu. Amin. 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 Al-Fatiha. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Bayan buɗe taro da addu'a, sai kuma karatu Alqur'ani daga bakin Malam Mubarak Ahmad Alhassan. Malam Mubarak Ahmad Alhassan. A miƙe tsaye. Yau. Zai saboda ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله
sallallahu alaihi wasallam.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعد الله الذين آمنوا مغفرة وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Alamma Malam Mubarak Ahmad Alhassan. A ‘yan uwa, yau muna 4 ga watan 5, shekara ta 2024 ko miladiya, wanda ya daidai da 25 ga watan Shawwal, hijira 1445. Kamar yadda sanarwa ta gabata a wannan masallaci mai albarka, wato jerin gwano ne na muhadarori da aka faro su daga jiya, inda aka gabatar a masallacin maulanmu Sheikh Imam Muhammadu Nur Arzai. Muka gabatar, wato masallacin Ahbab kenan, aka gabatar da lacca jiya. Yau kuma muke tare muka haɗu a wannan masallaci na Aisami, inda za a gabatar da laccar yau, kamar yadda gobe kuma shine cikawa, wato za a gabatar a masallacin marigayi Alhaji Bello da ke unguwar Gwammaja, Gwammajar jirgi kenan, bayan masaka, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Topic ɗin na yau, ‘yan uwa, shine suwaye Kawarijawa? An sani an sami wasu mutane masu yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam rashin ladabi a lokacinsa. Saboda haka za a ɗau mataki na kisa a kansu. Manzo Allah ya hana, ya ce a ƙyale su saboda akwai wanda za su haifa. Yauwa, akwai waɗanda za su haifa wanda ga su yadda sifarsu take, ga yadda sifarsu take, ga yadda sifarsu take. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam dama basirun ne bisirril gaibi qabla kiyani. Da haka duk ya faɗe su. To kullum in an zo sai a dinga wawaitar da hankulan mutane. In an ce kawarij ɗin nan, sufa ce manzo Allah ya bayar. Saboda haka in ta hauka sifan nan, kai ne kawai ka daina mana wani raɓe-raɓe da munafunce munafunci. An fahimta? Masu kaza, masu kaza, masu kaza, masu kaza. In aka duba aka ga to su waye masu wannan ɗabi'un da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, da Allah ku ne. An fahimta? Ku ne, ko ku bari ko kuma abin da manzo Allah ya faɗa a kanku ya tabbata a kanku. To da haka, wato abin da aka daɗe ana rufewa, ana ta rufa-rufa, shine muka ce da Allah dan Annabi, da liman Malam Ibrahim Aisami da liman Malam Bashir Sheikh Muhammadu Nur, muka ce dan Allah dan Annabi, abubuwan nan da aka daɗe ana rufewa, dan Allah ku zo ku yayi mana su. Wai su waye khawarij ɗin nan? A zo a faɗa ɓaro-ɓaro. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, man amila salihan falinafsi wa man sa'a fa alaiha, qad ja'akum basairu min rabbikum, faman absara falinafsihi wa man amiya dai fa alaiha. Saboda haka muhadaran da za a yi kenan, inda Saidi al-Imam Ibrahim Aisami zai wato karanto mana wasu daga cikin hadisai na sifar hawarija wannan, ya fassara mana. Wallahi daga fassarar ma wani hadisin ko bayani ba sai an ma ba, sai ji ai suwana ne wannan. An fahimta? Suwana ne. Saboda haka sannan Malam Bashir zai kuma karanta mana wasu hadisan dai, kuma ya ƙoƙarin yi mana muƙarana tsakanin in ya ce to aka ce Hadisi kaza kaza, ce to ai suwaye suka yi kaza a zamani kaza, suwaye a yanzu suke cewa kaza, suke cewa kaza, dan wato abin ya fito yawa fili insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sai di Malam Ibrahim, ba tare da bata lokaci ba, a ƙarfe 9:05 yanzu zan ba da abin magana, nan da 10:05 zan kuma waiwayi liman. Saboda haka daga nan kuma Malam Bashir shi ma za mu ba shi nasa lokacin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ga Sayyidi Malam Shammar, ga Sharif Ahmad Muqaddam, Sayyidi Abba, ga Sayyidi Malam Ibrahim Salisu, duk da ƴan uwa gaba ɗaya muna wa kowa barka da zuwa. Sayyidi, bismillah. Amin. Sai a
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, a babban shehinmu da muke tare da shi a wannan waje, Sheikh Malam Abbas Hussaini Sadauki, da shehinmu ɗan babban shehinmu Saidi Malam Bashir, da kuma a shugaban Ƙafilatul Mahabba na wannan wato ɓangare namu na Kano, da limamin wannan masallaci, ba kuma a liman Alhaji Gali, sannan a nan ɓangaren Saidi Malam Shammar, Saidi Sharif Ahmad Muqaddam, da kuma Saidi Ibrahim Salis, duka da shauran 'yan uwa na nesa da na kusa da waɗanda suke tare da mu a social media. Ina gaida kowa tare da girmama shi da sifarsa da matsayin da Allah ya bashi. Ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alal haƙiƙa, kamar yadda Saidi Mala Abbas ya faɗa, wa'annan wasu muhadarori ne da dole ne a gabatar da su a cikin irin wannan lokaci da muka samu kanmu a ciki, wanda in banda zarafai na rayuwa ya kamata a ce an yi wata guda ana su kwanan laccoci a dalilin wannan ƙadiyya. Alal haƙiƙa, al'umma suna da ƙishirwa mutuƙa ta waɗanda za su kama hannunsu su kuma nuna musu gaskiya, saboda an sami mutane waɗanda suke 'yan damfara, 'yan cuwa-cuwa ta addini. Mutane sun ba su amana, sun yadda da su, saboda sun ce su mabiya sunnar Manzan Allah ne. To su kuma mutane, saboda kwaɗayinsu da ƙaunarsu da Sayyidina Rasulullahi sallama, sai suka je suka makkana kawunansu zuwa gare su. Amma abin tausayi, su mutanen nan ba su san jirgin inda zai kai su ba. To shi sa ya zama wajibi a irin waɗannan lokuta mu fito da wato tsaba daga cikin tsakuwa, saboda mutane su samu dama su bauta wa Allah cikin salama kuma su sadu da Allah cikin tsira da salama ɗin. Kamar yadda aka sani, akwai rashin ladabi da yake faruwa ga janibin fiyayyen halitta Allah Sayyidina Rasulullahi sallama, wanda wannan rashin ladabi shi ya kai malamai suka tashi tsaye domin wayar da kan mutane waɗanda suke wannan rashin ladabin ga ma abin da manzon Allah sallama ya faɗa a kansu. Wannan muhadara ta yau, kamar yadda aka faɗa, za a yi bayanin khawarijawa da kuma sifofinsu da abin da manzon Allah sallama ya faɗa game da su, sannan kuma menene makomar wanda ya samu kansa a cikinsu. Wanda in Allah ta'ala Ya ba mu lokaci a gurguje. Abin da zan tattauna a kai, akwai muƙaddima a gurguje a taƙaice wadda za ta shafi wato hadisin da ya bayani akan rarrabuwar ita wannan al'umma ɗin da manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayani, wanda su khawarij ɗin nan ɗaya ne daga cikin firƙoƙin da suka fita daga cikin waɗannan firak da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya magana a kai. Sannan akwai bayani akan yaushe su waɗannan khawarijawa suka fara tsira, kuma wani irin sunaye suka dinga samun kansu a ciki da laƙubban da aka dinga yi musu, sannan kuma da irin firƙoƙin da suke ƙarƙashin ita wannan firƙa ɗin. Duk da ni na san wato mas'ala ɗaya daga nan idan aka ɗauka za ta iya shafe wannan awa gudan da aka bani. Sannan sai bayani akan sifarsu, wanda kusan a ce shine gundarin abin da wato za mu mai da hankali a kai, saboda 'yan uwa su gane abu da sifarsa domin idan sun gan shi su guje shi, idan suna ciki su yi ƙoƙarin kwaɓe wannan sifar don su yi indimami zuwa ga wato kunzumin jama'ar musulmi da manzon Allah sallama ya ce su ne waɗanda za su tsira ranar alkiyama. Sannan akwai ambaton sashin aƙidun waɗannan mutane. Sannan akwai wato mawƙif na su waɗannan kawarijawa game da wanda ya saba musu. Sannan akwai abu na ƙarshe da za a yi katama da shi, shine nasiha ga matasa a daidai wannan lokaci da muke rayuwa, me ya kamata su yi a matsayinsu na waɗanda suke neman shirya. A da farko dai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi ingantaccen hadisinsa wanda yake magana akan cewa Yahudu da Nasara wato sun samu kansu a cikin rarrabuwa. Yahudawa sun kasu gida 71, Nasara sun rabu gida 72. Ya ce al'umma ta za su rabu gida 73. Alaktilafin ruwayat, sabida wa'annan hadisai sun sami ruwayoyi mabambanta da maganganu mabambanta, wanda malamai sun ware alƙaluma da takaddu waɗanda suka yi rubutu na musamman akan wannan hadisai. Daga cikin manya-manya daga cikinsu akwai wato Abu Mansur Abdulkahir Baghdadi, wanda ya yi rubutu akan wannan hadisin sabida ya fitarwa da al'umma kashe-kashen waɗannan firƙoƙi, kuma wannan firƙa najiya da manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa ita ce za ta tsira, suwaye waɗannan masu tsira ɗin. Sannan akwai irin su wato Ashahrastani wanda ya zo daga bayansa, wanda duka a cikin littafinsa Almilal wa Nihal, shi kuma wancan Alfarqu Bainal Firaq wa Bayani Alfurqatin Najiya, duka sun yi aiki wanda ɗaliban ilimi a yau suke da buƙatar su tsaya su nazariya mai dukka a gaban malamai ta cikin waɗannan littattafai. Sannan akwai irin su Ibn Hazmin Az-Zahiri, sannan akwai shauran malamai da suka zo suka ɗauki waɗannan asalola suka rakkaza rubuce-rubuce akan waɗannan asalai ɗin. Shi wannan hadisi na iftiraqil umma, malamai an samu wasu daga cikinsu kamar Ibn Hazmin yana daga cikin waɗanda suke ganin wato akwai lafazin da ya inganta shi a gurinsa, akwai lafazin da bai inganta ba. Tare da cewa malamai sun masa raddi akan wannan ƙalubalantar lafazin hadisin da ya yi. Waɗansu malaman lafazin da yake cewa dukkanin wannan firƙa 73 ɗaya ce daga ciki wacce za ta tsira, ragowar duk za su shiga wuta. Wasu kuma malaman suka ce a ba wannan lafazin ne inganta ba, dukkaninta za ta shiga aljanna, amma firƙa ɗaya ce ba za ta shiga aljanna ba. To tunda mazmunin muhadarar tamu ba akan wannan hadisin ba ne, mun yi muƙaddima ne da shi. Idan wato an samu wani fage wanda za a baje kolin mas'alar da wannan hadisin ya ƙunsa, to za a samu wannan damar. Amma dai mu sani khawarijawa suna daga cikin waɗannan firƙoƙi da wato shari'a wato ta bayani akan cewa za a samu rabe-rabensu a cikin wannan addini na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Sannan mu sani wannan rarrabe-rarrabe da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a samu a cikin wannan al'umma tasa ba yana nufin wato iftiraki na malaman fiqihu a furu'a da alhalal wal haram ba, kamar yadda Shaharastani ya karrara a cikin Almilal wan Nihal. Babu wani mai hankali da zai ce ana magana ne akan irin wannan saɓani. A'a, ana magana ne akan saɓani ta fuskar aƙida da kuma saɓani kan irin duban da kowa yake wa zatin Allah tabaraka ta'ala, da kuma af'alu na Allah, da kuma abubuwan da ake jingina wa Allah tabaraka ta'ala da wanda ba a jingina masa. To a wannan gurin ne a irin waɗannan babobi aka dinga samun zamiya ta waɗansu suna kaucewa hanyar da sahabban manzon Allah su sallama suka karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, har iza mana cewa an dinga samun waɗansu suna zubar gado, wato suna fita daga wannan layi. To daga cikinsu akwai kawarija wannan. To abu na gaba da za mu tafi a gurguje, wato suwaye kawarijawa? Daga cikin malamai an samu waɗanda suka yi bayanin ko ta'arifin waɗannan kawarijawa ɗin. Daga ciki akwai abin da Asharastani yake faɗa cewa shi dai asalin wannan kalma ta khawarij wato jam'i ne na kharij. In aka ce khariju, wato wanda ya fita kenan. To su an ce waɗanda suka fita kamar ka ce ‘yan tawaye, waɗanda suka yi bore suka fita daga kunzumin jama'a suka tsallaka. To waɗannan mutane suna da ta'arifi gamamme, suna da ta'arifi khasi. Idan kana so kai musu ta'arifi gamamme, sai ka ce dukkanin wani mutum wanda ya fita daga tsarin jagoran da al'umma suka haɗu suka ce wannan shine jagoransu, sai aka samu wayan suka fita ƙafa suka yi masa tawaye, suka ƙi yadda da shi, bayan jama'a sun yadda cewa wannan shine jagoransu. Wannan kuma ya taso tun daga zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da zamanin tabi'ai ila yaumina haza. Duk wanda aka ce ga wani shugaba ko jagora, kai ko limami muka nuna, muka ittifaki muka ce wannan shine limamin mu a masallacin nan, sai aka samu wasu suka je suka siyo tabarma suka koma ƙofar wani gida suka tada jam'in sallah suka ƙi zuwa wannan kunzumin jama'a, sun zama kawarij. Tun daga nan zaka fara samun danja tana fara haska wasu mutane wa'anda idan an zo an ce ga masallacin unguwa inda kowa zai haɗu a yi sallah, sai su ce su ba su yarda da wannan limamin ba. Sai ka ga mutum ya ɗau wato da dumarsa ya niƙi gari ya tafi wani masallaci tare da Annabi sallama ya ce la tushaddu rihalu illa ila salasati masajida. Amma za ka ga mutum ya kashe kunne ya ɗauki da dumarsa ya ƙi yadda da masallatan unguwarsu ya tafi wani guri zai sallah. To wannan ɗaya ne daga cikin danja da take nuna maka wane ne khariju. In ka haɗe su kuma ka ce waye ya fito daga cikin khawarij. To wannan in kai musu ta'arifi ga mamme kenan. Idan kana so kai musu keɓantaccen ta'arifi, sai ka ce su ne mutanen da wato suka yi fitar ƙafa daga biyayya wa Imamuna Ali alaihi salam lokacin da wato ƙadiyyar nan ta Siffin ta faru, lokacin da aka yi at-tahkim, suka ce su ba su yadda ga Allah a ce wai mutum ne zai yi hukunci ba. Suka ce la hukuma illa lillah, ba wani magana wani hukunci in ba ga Allah ba. To kamar yadda za mu zo mu ji daga sifofinsu da alƙab ɗinsu, wannan ma ya ja an musu wani laƙabi daga cikin irin laƙubban da aka ba su. To wannan shine a ɗan taƙaice. Idan aka ce ma wane ne khawarij ko waye daga cikin khawarij, shine wanda ga jama'ar musulmi abin da suke kai sai ya tsalle ya fita, ice shi baya tare da wannan al'ummar musulmi din. Ko ga wani jagora na musulmi wanda aka yadda i zama shine abin bi, kowa ya yadda, shi sai ya tsalle ya ce to shi bai yadda ba, shi dan tawaye ne, shi ba zai yadda da wannan shugaban ba. Ko shugaba ne na addini ko shugaba ne na abin da ya shafi rayuwa. To ‘yan uwa, a gurguje, nash'a ta su wa'annan kawarijawa ta samo asali ne tun daga zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda malamai suke faɗa. Al-Imam Al-Bukhari ya fitar da hadisi a gurare daban-daban, amma in kana so ka kalli hadisin da ya zo a lamba ta 3610 a cikin Sahih Muslim, hadisi na 1063 a cikin Kitabun Zakati, babi na 47, babu zikiril khawariji wa sifatihim, babi da zai bayani akan ambatan khawarijawa da kuma sifar khawarijawa ɗin nan, wanda wataƙila za mu ɗan shiga cikin Sahih Muslim, domin shi al'imamu na Bukhari, Allah ya mishi rahama, yana da ɗabi'a ta abin da ake cewa al-iktisar. Idan kana so ka ɗauki hadisi birin matihi, to ka koma cikin Sahih Muslim, za ka samu so da yawa idan zai kawo hadisi yakan kawo shi a guri guda. To shi sa duk da hadisin akwai wasu fawa'id waɗanda suka ƙaru a cikin Sahih Bukhari, to za mu bi wanda yake cikin Sahih Muslim, inda lokaci kuma a ɗan gurguje sai mu ishara kan wanda yake cikin Sahih Bukhari ɗin. Wannan shine Sahih Muslim, ɗan uwa, tare da sharhin al-Imam Nawawi a mujalladi na 4, shafi na 176, kamar yadda aka faɗa, babi na 47, babu zikirin khawarij wa sifatin. Al-Imam Muslim, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce haddasna Muhammad bin Rumh ibn al-Muhajir, akbarana Laysu an Yahya bin Sa'id an Abi Zubair an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala ata rajulun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Ji'rana. Wani mutum ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana guri da ake cewa Ji'rana, munsarifahu min Hunain, dawowar shugaba sallama daga Hunain. A ya ce wa fi saubi Bilalin fiddatun, a jikin tufan Bilal, ko ka ce mayafinsa, an zuba wata azurfa da shugaba sallama yake tarabanta. Wa Rasulullah sallama ya qabidu minha, shugaba sallama yana danka daga wannan fidda, yuhudin nasa, yana taba mutane, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala, sai wannan mutumi da ya zo ya ce, ya mai babban suna, ba haka ya faɗa ba, amma mu ‘yan ashafa ne, ga maulana nan a zaune. E, ba ma faɗar wannan babban sunan, ko da mun gan shi a ruwaya akwai yadda muke faɗarsa. Sai ya faɗi wannan gwauron sunan wanda in al'arshi ta ji shi girgiza take. Sai ya ce, idil, wai shugaba, za mu daure wa zukatanmu domin dai ma'anar ta fito, sabida abubuwa ne waɗanda mu a layinmu in muka zo ba sa faɗuwa, wucewa muke musu. Amma sabida nan muna wata ma'araka ne wadda mutane ana rufe musu kura da fata akuya, wanda gashi nan Allah ya sa walƙiya wacce mu za ta kashe mana ido mu rufe idanun namu, amma su kuma wasu ta tsamo su daga duhun da suka samu kansu a ciki. Domin kamar yadda nake gaya wasu ‘yan uwa, Ubangiji yana da ahwal a cikin rayuwa tsakaninsa da bayi. Wani lokacin Allah zai yi imtihani, amma kuma lutful khafi ne. Wannan abin da aka yi mana na imtihani da kunnuwanmu suka ji wa'annan baƙaƙen kalmomi a janibin mahaifan fiyayyen halitta, sai ga kalmomin sun tsamo wasu daga wannan duhuwar da suke tafiya a ciki. To wannan dalilin ne yasa za mu daure wa irin wa'annan kalmomin. Sai ya ce wai shugaba ya yi adalci. Ƙala, sai ya ce, wai laka, kai canka, wa man ya'dilu idza lam akun a'dilu, waye zai yi adalci idan ban kasance na yi adalci ba? Laqad kifta wa kasirta, haƙiƙa ka taɓe, ka yi asara, in lam akun a'dilu, idan ban kasance na yi adalci ba. Faƙala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, sai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce da'ani ya Rasulullahi fa aqtulu hadha al-munafiq, banni ya shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam in kashe wannan munafiki. Kaga a nan zaka fahimci cewa duk wanda ya suƙul adabi a janibin fiyayyen halitta, hukuncin kisa ne a kansa. Saboda a nan shugaba bai ce masa a ai ba a kashe wanda ya irin wannan ba.
A shi akwai dalilin da yasa aka ce a rabu da shi. Shikenan, faqala Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ya rasula fa aqtul hadha, faqala ma'azallah, sai ce ina neman tsarin Allah an ya tahaddasa nasu, mutane su je suna zancewa anni aqtulu ashabi, cewa ina kashe waɗanda suke tare da ni. Aqtulu ashabi, a ce ina kashe waɗanda suke tare da ni. Inna hadha wa ashabahu, ai shi wannan da mutanen so waɗanda suke tare da shi, yaqra'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani, la yujawizu hanajirahum, amma baya ƙetare wato maƙogwaransu, yamriquna minu, kuma za su dinga fita daga addini, saboda minu ɗin nan ruwaya gaba za ta gaya mana daga musulunci yake nufi, kama yamruqu samu minar ramiya, kamar yanda kibiya wato take fita daga cikin abin da wato aka harba ta da shi, haka za su dinga ficewa daga addini. Wannan hadisin kadai ya fara baka wata danja da take nuna maka su kawarijawa makaranta alkur'ani ne, kamar yadda za mu zo mu karanta hadisin al-Imam Tabarani wanda yake cikin al-Mu'jamul Kabir nashi, wanda Sayyidina Ali ya tura Sayyidina Abdullahi dan Abbas gurinsu lokaci da zai yi munazara da su, ice na je na ga wasu irin mutane masu tsananin ibada, wato goshinsu ga sifar sujjada, hannunsu saboda tsabar sujjada da dafa ƙasa, kai ka ce guyawu ne ko guraren taɓa ƙasa na raƙumi, haka hannayensu yake kan taɓa kan taɓa yayi kanta saboda, amma kuma ba su da wani rabo a cikin addinin musulunci. Da kada a ruɗe ka da zaƙin alƙur'ani da kuma zaƙin jan nassin hadisi da kuma zaƙin gaya maka cewa tare muke da manzon Allah, amma wane ladabi ake yi a janibin sayyidina Rasulullahi? Wannan shine ruhaniya addini. Kuma za mu zo mu ji da manzon Allah sallama ya ce wa'anda za su tsiran nan na alfirqatun najiya, wa'anda suke kan abin da nake kai yau ka haske Allah sallama, idan ka koma ka kalli rayuwarsu za ka ga suna taɗabiƙi na rayuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, abin ba a laƙabi ba ne da suna, ba a cika baki ba ne da cewa mu ne ‘yan kaza, mu ne ‘yan kaza, wanda ya bi mu shine na Allah, wanda bai bi mu ba ya taɓe. Ba a nan abin yake ba. To a gurguje akwai hadisi na wato 1064 wanda al-Imam Muslim ya ce haddasna Hannad ibn Sirri, haddasna Abu al-Ahwasi an Sa'id bin Masruq an Abdurrahman bin Abi Nu'm an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala ba'atha Ali radiyallahu anhu wa huwa bil Yaman bi zahab da ƙasar ba, fa qasamaha Rasulullah sallama baina arba'ati nafar. Wannan dinare da aka kawo, sai shugaba sallama ya raba shi tsakanin mutum huɗu. Akwai sayyidina al-Aqra bin Habisin al-Hanzali, akwai sayyidina Uyainatu bin Badarin al-Fazari, akwai Alqamatu dan Ulatha al-Amiri, summa Adu bani Kilabin wa Zaidul Khairi at-Ta'i. Fa ghadibat Quraish, sai Quraishawa abin ya sosa musu rai. Faqalu, suka ce a tuɗi sanadi da Najidin, yanzu a ɗauki wannan dukiya a dinga bawa shugabannin mutanen Najad. An ji abin da ya ce ai sanadidu Najadin, eh, ice kuma wata da'una mu abanmu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai shugaba sallallahu alaihi, inni inna ma fa'altu zalika li ata'allafahu, ice ni na aikata haka ne dan in taro su zuwa ga addinin nan, dan in jawo su jikina, sabida shugaba sallallahu alaihi wasallama yana da wata al'ada kamar yadda muke karantawa asira kuma a guraren majalisanmu na maulidai duka kowa yana ji. Shugaba sallallahu alaihi wasallama yakan ɗau kyauta ya ba, amma wanda ya hana ya fi soyuwa a gurin manzon Allah daga wanda ya ba kyautar, saboda shi wannan da ba a bashi ba imaninsa ya kai, ko ba a bashi ba alhamdulillah, amma wannan idan ba a bashi ba shi kuma zai banɗama daji, zai tafi ya faɗi wani abu wanda kuma za a yi asararsa. To sai shugaba sallama ya taro shi da wannan dukiyar. To wannan abin da shugaba ya faja a rajulu, sai wani mutum ya zo khassul lihiyati, mai macikanciyar gemanya, mushriful wajanataini, kumatunsa luhuluhu, ga'irul ainaini, idansa a loko, nati'ul jabini, mai goshi wato mai tsinin goshi, mahaluƙun ra'asi, ya kuma yi soli.
Faƙala, wai sai ya kalli shugaba ya ce, subhanallah, wai ittaqillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ne mutum ya mai babban suna. Ƙala ya ce, faƙala rasulullah sallama, sai manzo Allah sallama ya ce, faman yuti illaha in asaituhu, waye zai iya bin Allah idan ban yi wa Allah daidai ba? Aya amununi ala alir ardi wala ta'amanuni, yanzu Allah ya aminta da ni akan ma'abota ban ƙasa ya ce su je su shirya da shirya ta, amma ku ba za ku aminta da ni ba? Ƙala ya ce, sun ma'adbarar rajulu, mutumin kawai sai ya juya ya tafiyarsa. Fasta ajin rajulun min alƙaumi fi qatali, sai wani mutum daga cikin wa'annan dandazon jama'a da suke tare da shugaba sallama ya nemi izinin, yana so zai je ya kaddamar masa. Kaga shi da ya tafi ai bai nemi izinin tafiya ba daga gurin shugaba, bayan Allah ya ce kar a tafi sai an nemi izinin sa, amma ka ya juya ya tafiyarsa. Ya rauna annahu Khalid bin Walid, al-Imam Muslim ya ce wannan Khalid bin Walid ne. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai shugaba sallallahu alaihi ya ce, inna min dhi'i hadha qauman, haƙiƙa akwai wasu mutane daga tsatson wannan mutum, ya qara'una al-Qur'ana, za su dinga karanta alqur'ani, la yujawizu hanajirahum, amma ba zai ƙetare maƙogwaransu ba. Ya qataluna ahlal islam, su rigimarsu da faɗansu da kisansu ga musulmai yake. In kaga sun fidda makami to musulmi za a kashi, ba ruwansu da wani kafirai. Maulana Prof Allah ya ƙara masa lafiya, a gidan wani rediyo yana hira, ya ce an yi wani babban bako daga wata ƙasa, sai ya zo bai san shi a ina yake intisabi ba, yake ce masa akwai hidima da hadiya da tallafi na idan za su hidima wajen gamawa da sufaye a wannan ƙasa da kuma 'yan shi'a. Sai ya ce to yaya kuma wajen waɗanda za a shigo da su cikin wannan addinin? Sai ya ce mu ba wannan ne a gabanmu ba, abin da yake gabanmu waɗannan sufayen da 'yan shi'a su muke so a aiki a gama da su. Daga tuluna halin Islami, ice mu ba wannan ne a gabanmu ba. Maulana Prof ce bai taɓa faɗar wannan maganar alal hawa ba sai a wannan gidan rediyon. To ga abin da shugaba sallama yake faɗa a kansu. Ya ce za su dinga yaƙar musulmai, waya da una ahlal ausan, masu bautar gumaka kuma su ƙyale su ba ruwansu da su. Yamruquna minal islam, za su dinga fita daga musulunci kama tamruqu sahamu minar ramiya, kamar yadda kibiya take fita daga cikin wato kwari da baka an harbata. La in adraktuhum, idan wato na riske su, la aqtulannahum qatla adil. Wayansu malaman, kamar yadda misali zai zo a gaba, ita wannan arramiya ne, manzala salama ya ce yanzu idan aka ajiye abun karan bara ko kuma dabbar da ka saita, aka samu wani ƙaƙƙarfan ma'iyin harbi ya saita ta, ya ninka mata kibiya, ta je ta shiga ta fice. Aka je aka ɗauko kibiyar aka duba ta, aka ga babu wani alamar jini, ba wani alamar abu da ta taho da shi, saboda ƙarfin shigar da ta shiga ta fice. To haka suke shiga musulunci su fice, babu wani burbushin danshi na musulunci a kirazonsu. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka kiyaye mu. Shugaba ya ce la in adraktuhum, lallai da zan riske su, la aqtulannahum qatla adi, da na karkashe su irin kisan adawa. Mu tafi a gurguje saboda lokaci. Akwai wata ruwaya da al-Imam Muslim yayi mutaba'a da ita akan wannan riwayar. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ba'asa Ali bin Abi Talib ila Rasulullah sallama min al-Yaman. Sayyidina Ali dan Abi Talib ya aiko zuwa ga shugaban sallama da sako daga Yaman, bi zahabatin, da zinare, fi adimin maqrudi, a cikin wata fata wadda aka jeme ta. Lam tuhassal min turabiha, ba a ware ta daga ƙasar ta ba. Qala, ya ce fa qasamaha baina arba'ati nafari, sai ya raba ta tsakankanin mutum huɗu, baina Uyaynatu bin Hisnin wal Aqra bin Habis wa Zaidil Kaili. Ana cewa Zaidil Kaili, ana cewa Zaidil Kairi. Da haka sunansa yake, sai shugaba ya canja masa. Abinda yasa suke ce masa Zaidul Kaili, an ce Aijaz ba wanda ya kai shi tarin dawakai. Wasu kuma suka ce a'a, iya sarrafa wasa ga doki. Sai manzo Allah ya ce a sunanka Zaidul Kairi, ba Zaidul Kaili ba. Da haka warrabiu Na huɗu a wannan riwaya sai ya zo da shakku, imma Alqamatu bin Ulatha wa imma Amir bin Tufail. Fa qala rajulun min ashabi, sai wani mutum daga waɗanda suke tare da shugaba, kunna nanu ahqqu bi haza min haula'i, sai ya ce mu muka fi cancanta da wannan kyautar daga waɗannan. Qala fa balaga zalika annabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan magana ta isa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, ya ce ala ta'amanuni, me ya hana ba za ku aminta da ni ba? Wa ana aminu man fis sama, bayan ni ne amintaccen wanda mulkinsa da sarautarsa take sama. Ya atini khabaru sama'i sabahan wa masa'an, abin da yake faruwa a sama da umarnin da zai zo daga sama yana zuwan min safiya da maraice. Qala faqama rajulun ga'irul ainaini, sai wani mutum mai ido a loko ya tashi, mushriful wajnataini, mai tsinin goshi, a mai tula tulan kumatu, nashizul jabahati, mai tsinin goshi, kathul lihiyati, mai macikanciyar gemanya, mahalukun ra'asi, mai askakken kai, mushammiril izali, mai dangalallen wando. Faqala ya rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, wai ittaqillah. Faqala wai laka, ice kai canka, awalastu a haqqa ahli al-ardi an yattaqillaha, ba ni ne mafi cancantar ma'abota ban ƙasa da ya ji tsoron Allah ba? Qala thumma wallar rajul, ya ce sai mutumin ya ba da baya. Faqala Khalid bin al-Walid, sai sayyidina Khalid dan Walid ya ce ya rasulullah, ala adribu unuqahu, bana sara wuyan wannan mutumin ba? Faqala, sai ce la, ya ce la Allahu an yakuna yusalli, ya ce wataƙila zai iya kasancewa yana sallah. Qala Khalidun, sai Khalid ya ce kan min musallim, da yawa ai akwai mai sallar da ya qulu bi lisani ma laysa fi qalbi, da bakinsa zai faɗi abin da babu shi a zuciyarsa. Faƙala Rasulullah sallama, sai shugaba sallama ya ce inni lam Umar an anquba an qulubin nas, ni ba umarce ni in dinga laliban menene a cikin zukatan mutane ba. Za mu zo mu ji a cikin sufofinsu su uzzanni, mummunan zato ga mutane. Kai fa za ka faɗi magana amma sai su gaya ma abin da kake nufi. Ko ka rubuta littafi, ba kai za ka faɗi abin da kake nufi da littafin ba, su za su gaya ma abin da kake nufi, kuma wai dole ka yadda saboda ƙarfa ƙarfa da iya yi, kuma ai ta yaɗa duniya wai ga abin da kake nufi. Kuma kawai yanzu sai mu zauna kawai saboda Allah ya kama zamani, waɗansu ruɓaɓɓun mutane da jan baƙi ba su iya ba, ba su san hanyar makaranta ba, suna cin mutuncin addinin Allah, asalin addinin nan suna nema su girgide shi. Kawai sai mu je mu kwanta a gida, littattafan mu kawai muna kallon sa a ɗaki. Ai sai Allah ya mana abin da ba ma fata. Dole ne mu tashi ƴan uwa mu yaƙi waɗannan mutanen. Kuma duk wanda yake ganin wai suna da wani abu da zai je indimami zuwa gare su, to ya ji sifarsu, ya ji manzan Allah sallama ga abin da ya faɗa na sifarsu, kuma za su faru. Akwai ruwa da za mu karanta ma ya ce mutanen za su kasance fi akirin zaman, a ƙarshen zamani, da sifarsu ta riƙanƙama ƙur'ani da kuma maƙalewa hadisan manzan Allah sallama. Da kayi magana taɓani ka ji hadisi. Amma za mu ji sufaha'ul ahlami, za mu ji Ibnu Hajarin a cikin Fathul Bari ya ce wato wawan tunanin nan ba su da hankalin gane nassi. Za mu ji magana Sayyidina Abdullahi dan Umar wanda take cikin Sahih Bukhari na sifarsu akan rashin fahimtar nassi tun a wancan zamanin, kuma har yau gashi haka muke gani. To a gurguje, a sabida lokaci, wato wannan hadisin ya ce wato mai ɗangilallen wando ko mushammir al-izal. Faƙala ya rasulullah, sai ya ce wai a ji tsoron Allah. Faƙala ya ce wai laka awalastu a haƙƙa alil ardi an yattaqillaha? Qala summa wallar rajul. Faƙala Khalid ya rasulullah, ala adribu unuqahu? Qala la, la'allahu in kunu sal. Har zuwa dai ƙarshe ya ce inni la Umar an anquba an qulubin nas wala ashukka butunahum, kuma ba na tsaga cukkunan su in ga meye a ciki. Qala summa nazara ilayhi wa huwa muqaffin, sai ya duba zuwa gare shi, ya ba da baya ya juyo ƙesa ina tafiya. Faƙala ce innahu ya kharuju min idi hadha qaumun, daga tsatsan wannan mutumin. Kuma sai malamai suka hutar da mu. Abdulqahir al-Baghdadi ya ce ba fa ana nufin wai daga tsatsansa na haihuwa ba, a'a, ana nufin irin shakilarsa da irin manhajinsa da irin ra'ayinsa wa'yansu mutane za su kasance. Ice ya taluna kitab Allah, za su kankame littafin Allah kullum a cikin karanta shi suke. Raɗaban za ka ji shi ɗanye sharaf, akwai kira'a malam, amma la yujawizu hanajiram, a iya makogwara ne, saboda ba san girman manzon Allah da Qur'anin yake faɗa ba.
Abin da Ƙur'ani ya zo ya faɗa na girman fiyayyen halitta Allah, da cewa kaunu kaf idan bata sallama wa wannan tilan halittar na Allah ba, Allah ba zai karɓe ta ba. To su ba san wannan ba. Jiya Maulana Sheikh Malam Abbas Sadoki ya gaya mana, duk sanda ka kawo darajar fiyayyen halitta sai wani ya saba ya ce shi bai yarda da wannan darajar ba, to wallahi in kun kai kufan taɓa sama na tiriliyon ko ka bi wancan darajar, za su buɗe su su tafi inda ba darajar ba ne. In kun kai me da ƙarfin isnadi kai da nassin aya kai su aya Qur'ani ma akan ra'ayinsu ba hujja bace. In dai suka saba wa abu ba aya Qur'ani ba, ko me zaka faɗa wallahi ba za su yadda ba. Wallahi ba za su yadda ba, suna nan akan ra'ayinsu, saboda za mu ji daga sufofinsu akwai taurin kai ya jinjirin jaki, ba za su taɓa dawowa ba. In dai suka kafe akan abu, to akan sa za su mutu. Allah ya kiyaye. Ice yamruquna min ad-dini kama yamruqu samu min ar-ramiya, qala azunnu qala la in adraktum la aqtulannahum qatala a samud, har zuwa ƙarshe. To wayannan ruwayoyin na san sai Bashir zai ƙara saragowar ya bubbuɗa mana su. To zan bar su a nan saboda wato lokaci na. Abin da zan ɗan tafi a gurguje, wannan kalma ta ya qara'una alqur'ana la yujawizu hanajirahum. Al-imam Nawawi ya ciro magana daga Alqadi Iyad, ya ce fi tawilani adu ma anna ma'anahu la tafqahu qulubuhum, zukatansu kwata-kwata ba sa fahimta alqur'anin, karanta shi kawai suke amma ba su san madmunin abin da ya kunsa ba. Wala yantafi'una bima talu minhu, ba sa amfanuwa da abin da suke karanta daga alqur'ani. Domin su ake in ka karanta alqur'ani ya sa maka tawazu, ya sa maka kankan da kai da sanin Allah da tausayin halitta Allah, ba ya sa ma takabburanci da jabberanci da jin kai kaɗai ne kake bin Allah. Man kana ma'i qiddis, man laysa ma'i iblis. Kada Qur'ani ya mai da kai haka kawai, duk wanda yake tare da kai shine tsarkakakke, amma mutum da ya saba ma to tare suke da shi dan. Sannan ya ce wala lahum hazzin suwa tilawatil fami, ba su da wani rabo banda wannan tilawa ta baki, wal hanjaratu wal halqu da maƙogwaro, iz bihi ma taqdiul huruf, domin da su ne ake yin haruffa. Asani ma'anahu ya ce tawili nabi ma'anarsa la yas'udu lahum amalun wala tilawatun, ba wani aiki da zai ɗaukaka ma zuwa ga Allah ko wata tilawa da suke yi, wala yutaqabbalu, ba za a karɓa ba saboda abin da suke kunshe da shi na jin haushin sayyidina Rasulullahi, saboda kiyayyen manzon Allah ta tara aikin ba zai tafi ba. To wannan a gurguje kenan. A da na so in yi magana akan sababin nash'arsu, yanda suka tashi har suka bunƙasa suke ci gaba a duniya. Akwai wauta da raunin gane abu, akwai jahilci wanda shine ginshiƙin gadon bayan abin da ya kai su ga wannan hanya da suke kai. Za ka same su yawancin mabiyansu jahilai ne, ko 'yan gudun makaranta, ko wanda ya je kawai ya ɗan samu duniya sai ya ga ta ya za ya bi Allah, sai ya ga shi fa baya son wani yawaita zikiri, baya son wani haɗuwa da wasu almajirai a ce an haɗu ina ne aka fi tayil ne da wani AC a kawai sai ya indimami zuwa can, bai can kuma inda ya kai kansa ba. ‘Yan kwasai-kwasai ‘yan duniya ina suke tafiya kawai sai ta. To yawanci mabiyansu jahilai ne. Yanzu da wani zai yana ƙaraji ka ce to zo mu zauna bari a ɗauko littafin Allah ko a ɗauko hadisi ka ja kai mana bayani, yanzu zai gudu. Kawai abin da yake takama da shi ya ji a gurin wata lacca, ai ya ji a rediyo an ce kaza, ai ya ji wani malami yana lacca, wannan zai riƙe ta rigima da kai. Amma a wani littafi ya karanta ba layin su ba ne. In ka je ɗakin su ma ba za ka ga littafi ba, amma rigima da jayayya da taurin kai yana nan tattare da su. To zan yi magana akan laƙubban su, amma zan wuce gaskiya saboda babu lokaci. Zan tafi kai tsaye zuwa ga sifar kawarija. Wannan sifar su ta farko shine hadasatu sinni. Masu ƙarancin shekaru ne, saboda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Sayyidina Ali wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, ya ce sayakhruju qaumun fi akhir zamani, wasu mutane za su fito a ƙarshen zamani, a hadasul asnan, masu ƙarancin shekaru, sufaha'ul ahlami, masu wawan tunani. Ga su nan a social media ana ta gani a karwa kallahu. Wai wani mahaukacin yaro yana nan, wai ya zo yana yin raddi, wai duk wanda bai fahimci nassi ba, bai iya karanta shi ba ma bare ya fassara. Wai in yi aikin da nassin ya fi ka kai da ka fahimci nassin Ka kuma iya karanta nassin, ka iya fassara nassin. Ka ji wani jahilci. To ina mutum ya fahimci nassi bai iya karanta shi ba, bai fahimce shi ba, to ta ina kuma zai aiki da shi? To amma akwai Bala Alifa ya ce da na koma shafin sai na ga ya maza ya goge, saboda shi ma ya san ya ɗibga jahilci a magana, saboda wata wuta ce take ci a ransu sanda suke magana. Sai sun yi da madamarsu, sai kuma su dawo suna da sun sani, kamar yadda duka malamai sun yi rubutu a cikin sifofinsu. Wannan kenan. Sannan daga cikin abu na biyu akwai al-istijal wasafai fil ra'ayi, suna da gaggawa, yan sauri ne, yanzu za su zo su yi ma raddi. Sannan kuma idan suka faɗa ma ra'ayinsu, zaka ga akwai wauta a cikin ra'ayin. A cikin hadisin nan da muka karanta na Muslim, Sufahul Alami, al-Imam Nawawi ya ce ai sugarul uqul, hankalinsu ɗan ƙanƙani ne. Al-Imam Ibn Hajar a Fathul Bari, juz'i na 12, shafi na 329, gashi nan na tare da shi amma ba zan buɗe ba saboda lokaci, ya ce ai uquluhum radi'a, wato hankulansu koma baya ce, mummuna ce, lalatacciya ce, ba su da tunani mai kyau. Kuma ko gobe yanzu kai idan ba lalacewar tunani da hankali ba da mummunan tunani, wani ya zo ya ce maka wai ga wani hadisi babu sunan Sayyidina Abdullahi alaihi salam, babu sunan Sayyidatina Amina alaihi salam a ciki, ya ce ma amma wai ana nufin wannan hadisin mahaifan fiyayyen halitta ake nufi, wai suna wani guri ba aljanna ba. Kai kuma saboda wawan tunani ne da kai ka yadda. Duk wannan yaran da kaga suna yadda da wayannan maganganun, wannan magana ce ta manzala salama take tasiri a kansu, saboda wawan tunani ne da su. Idan ma magana za ka yi da su yanzu, za su kukunduma uban ka zaki. Yanzu ɗin nan da za ka bi comment ɗin da ake, inda za ga wani sai ya yi kukunduma zagi, saboda wannan magana ta shugaba sai ta tabbata a kansu. Ba zai taɓa yiwuwa kai magana su zo gurin ba su zage ka ba. Allah ya kiyaye mu. Sannan abu na gaba na uku daga sifar su, at-tanattu wal gulu fil amr, shine zurfafawa da wuce gona da iri cikin al'amari. Kamar yadda al-Imam Tabarani ya rawaito a Kabir, wato hadisi na 10598, sai na Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, lokacin da ya tafi zai yi munazara da Khawarij ɗin nan, da ya je ya ga ƙoƙarin su wajen ibada da karatun Alqur'ani, sai ya ce fa ataitu fa dakaltu ala qaumin, ice sai na zo musu, na shiga wasu mutane, lam ara ashadda ijtihadan minhum, ban ga wasu mutane masu tsananin ijtihadi wajen ibada ba kamar su. Aidihim ka annama thufunal ibl, ice wallahi hannayensu kai ka ce guyagun raƙumi ne inda yake durƙusawa, inda yake taɓa ƙasa. Kamar da al-Imam Ibn al-Asir yake faɗa a cikin Nihaya, juz'i na 1, shafi na 216, ya ce abin da yake taɓa ƙasa na raƙumi zaka ga yayi kauri gurin, to haka hannayensu suke saboda tsabar dafa ƙasa wajen ibada. Ice wujuhum mu'allamatun min athari sujud, ice fusakunsu ta yi alama daga sujjada da suke yi. To wannan zurfafawar tasu a cikin addini, har yanzu zaka duba ka ga suwaye a unguwarku suka fi irin wannan zafafawar a addini, wanda idan baka yi sitti Shawwal ba ma sai su kalle ka a matsayin ɗan ƙaramin kafiri, Ramadanan kama bai karɓu ba. Ƙwarai da gaske, kaga dai nafila ne. Wayansu malaman cewa suka yi ma an kai so ɗaya a rayuwarka yayi. Wasu malaman suna da fahimtar cewa kai sitti Shawwal ɗin nan ma fa Shawwal ɗin ma wata ake nufi ba, akwai wata ma'ana da ake nufi Shawwal ɗin. To ba ruwansu da wannan saboda zurfafawa da zafin ra'ayi a addini. Sannan abu na huɗu, qillatul fiqh fi din, ƙarancin fahimtar addini. Kamar yadda wato ya wuce gare mu, akwai faɗin Sayyidina Abdullahi dan Umar wanda ya kamata in karanta mana shi, wanda yake cikin Sahih Bukhari, wato a cikin wato Kitabu Istitabatul Murtaddi, babi na shida, babu qatlil khawarij wal mulhidina ba'da iqamatul hujjati alayhim, wa qaulillahi ta'ala wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da iz hadahu ma yubayyana lahum ma yattaqun. To a ƙarƙashin wannan babin sai al-Imam al-Bukhari ya kawo wani istinbadi ƙarƙashin wani asar na Sayyidina Abdullahi dan Umar. Yan uwa, ya ce wa kana Ibn Umar yarahum shirara khalqillah. Su khawarij, Sayyidina Abdullahi dan Umar yana ganin su ne mafi sharri na halitta Allah. Kuma ko a yau a rayuwar da muke, yan uwa, su waye suka hargitsa rayuwar al'ummar musulmi a yau? Su waye suka hana al'ummar musulmi su zauna lafiya?
Idan aka zauna lafiya, kowa yana bauta Allah bisa abin da ya fahimta, sai su ɗauko wata matsala da za ta gigita addinin kowa, sai su je hota, sai ai tai, sai an zauna an murkushe wannan, an zauna sai su kuma mulmulo wata, sai su kuma wurgo muku. Ba za ku zauna lafiya ba muddin kuna tare da su wallahi. Abdullahi dan Umar ya ce wa qala innahum intalaqu ila ayatin, sun tafi zuwa ga wasu ayoyi na Allah, nazalat fil kuffar, ayoyin sun sauka ne fa akan kafirai, faja'aluha alal mu'minin, kawai sai suka dora ta akan mu'minai. Dan Allah, a rayuwar mu a yau suke su waye suke wannan abu? A ja tafsir kai mun su wuta, ga su nan suna da wannan, kai mun danna mun su can ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji manzo Allah yana sifanta. To kai matashi, ga kanan ga su. Idan dai ka ji wannan, ga abin da malamai suke faɗa, ga abin da yake littattafan sunna da abin da ingantattun hadisai suka yi bayani akan waɗannan mutanen, sai ka je su tema ƙarya su suka fi kowa ƙanƙama manzon Allah, ka bi su, su sa ka ka raina fiyayyen halitta Allah alaihi salam, su sa ka ka raina iyayenka da malamanka da shehunan unguwarku, ƙari'an unguwarku su ce ba su iya karatun Ƙur'ani ba, eh su suka iya. To wannan bari mu matsar da shi gefe mu tafi a gurguje. Sannan ya ce daga cikin abin da ake istinbadin wannan ƙarancin fahimta tasu, wato da shugaba ya ce wai laka man ya adil izalam akun adil. A nan an nuna rashin fahimtarsa ga addini, wai shi bai ma fahimci manzo Allah sallama in yayi Allah ne yayi ba. Ba shi da fahimta saboda balada malam da wawaitar tunaninsa, bai gane cewa manzon Allah duk abin da ya sallama masa ake ba. Haka suke a yau, duk abin da manzon Allah sallama ya ce sai kaga sun kan tali. Ko a jiya Maulan Mushe Mala Abbas Sadauki ya gaya mana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ina gani ta baya, sai wani ya sha tiramol ɗinsa ya ce a cikin sallah ne kawai, saboda kawai su ba za a bar wata daraja ta fiyayyen halitta ta kai inda ake so ta kai ba. Sannan mu tafi a gurguje, a ta'assubul a'ama wattiba'il hawa, ga ta'assubanci makaho malam, ga bin son zuciya. Sannan ga gururi wal ijabi bir ra'ayi, su ra'ayinsu kadai shine ra'ayi, duk wani ra'ayi da ba nasu ba ba daidai ba ne. In kana so kawai ka bi ra'ayinsu shine ra'ayi. Akwai wani dan uwa muna tare da shi, sai na gaya masa cewa idan muna sallah akwai maslaha ta waɗansu mutanen da nake kalla. Idan ina jan sallah ina kallon akwai waɗansu mutane da ba sa farka, musamman salatu subi ana so a tsawaita ta. Sai nake cewa saboda akwai wanda zai farka da wanka, ana so ko da iƙama ya ji alal aƙalli ya zo ya samu raka'a ɗaya ta wannan sallar. Sai ya ce ai ba wani addini da za a daka toni wayan nan, ai bai kamata a ce wai an bi ra'ayin wani ba. Sai na ce akai ka san wannan kalmar taka kuwa inda za ta tafi? Na ce ka san fiyayyen halitta ya ƙi canja ginin Ka'aba saboda masala wasu mutane? A ina ya faru? Na ce au baka ma san wannan ba? Lalle kuwa. Na ce ka san fiyayyen halitta ya shiga sallah yana nufin zai tsawaita ta, amma in ya ji kukan yaro a bayan mahaifiyarsa sai ya hazafu. Ka san wannan? Bai sani ba. To wannan ƙillatul fahmi da su ra'ayinsu kadai shine ra'ayi, abinda suka gane addini in baka gane ba to baka isa ka bautawa Allah ka ce wai Allah ya karɓa ba. To a gurguje, daga cikin fahimtar su akwai su'uzan, mummunan zato. Akwai doktor, ko da yake Farfesa ne ma, Suleiman bin Saleh, a cikin littafinsa Al-Khawarij Nash'atim wasu Fatim wa kaza wa kaza, dai littafi ne wanda ina zan so a ce ɗaliban ilimi su neme shi, duk da salafi ne amma dai yayi insafi a cikin littafin. Yace al-khawariju qaumun, khawarija mutane ne da sa'a zannuhum bi ibadillah, wato zatan su ya munana ga bayin Allah almuminin muminai, fasaru yamiluna aqwalahum wa af'alahum ala aswa'il mahamili. Idan suka ji maganar musulmi ko aikinsa sai su ɗauke shi a mahamali mafi muni. Wala yasiquna bi ayyi muslimi, su ba su yadda da duk wani musulmi ba, ala gairi mazhabihim, in ba a mazhabar su yake ba. Bal yakrihuna kulla man khalafahu, kai su suna ƙi suna kyamar duk wanda ya saba musu. Wa rubba masu au fi iza'i, kai suna so da yawa ma sukan yi aiki don cutar da wannan mutum, awil qada'i alayhi, ko su gama da shi. Maulan Mahalifa a cikin Awasim Ya gaya mana, kuma ni abin yana ban sha'awa, a cikin duk raddin da ake mana a cikin Awasim, ban ji wanda ya ɗauko ayyukan Muhammad bin Abdul Wahab da aka ce ya je ya yanka mutum a masallacin Juma'a bayan ya idar da sallah, an mana raddi an ce bai faru ba. Wanda yake tabbatar maka da mabiyansa sun ɗora akan aikin da waɗannan na asalin su. Za su iya kashe ka. ‘Yan Boko Haram manhajinsu suka yi amfani da shi, littattafansu suke karantawa. Har gobe in suka tashi za su ce Shekul Islam bin Taimiyya ya ce, za su ce Muhammad bin Abdul Wahab ya ce, za su ce kaza ya ce a littafin. Don haka za mu buɗe muku ta duk mu karkashe ku. A gurguje ‘yan uwa, daga cikin sufofinsu akwai kaurarawarsu da aiki da suke yi wajen kashe duk wanda ya saba musu daga musulmai. Shine ma dalilin da yasa suka kashe Sayyidina Ali. Kuma har gobe idan baka yi taka tsantsan ba, za su iya yanzu dai na yanzu abin da suke shine su zo su sa DSS su kama ka. In ka saba musu, ka gaya mutane ra'ayi, ni ɗin nan za ku iya jin an kama ni an kai ni DSS daga yin wannan majalisar. Eh, su ce ai ka cici mana mutunci, mu ba mu yadda ba. Shekara nawa suka yi suna ciwo waliyanmu da shehunanmu mutunci? Mahaddatan Qur'anin garin nan an ce duk ba su iya karatun Alqur'ani ba, su ne yanzu da suka zo suka iya karatun Alqur'ani. Sannan a gurguje, alkusumatu wal mira'i wal jadal. Daga sifarsu akwai husuma da jayayya. Malamai suna cewa kasaratul mira'i wal jadali dalilun ala adamin rusuki fil ilmi. In kaga mutum dan musu, dan jayayya, mai tsokano fada, to dalili ne na bai zurfi a ilimi ba. Kamar yadda yake dalili ne a bisa ruɗuwa da jin cewa ra'ayinka shine ra'ayi, wanda ba akan ra'ayinka yake ba, ba daidai yake ba. Sannan wato jayayya kawarijawa ga Sayyidina Ali da shauran waɗanda suka biyo bayansa, wannan littattafan tarihi mashahurai sun rubuta, kamar Alkamil na Almubarrid. In ka duba juz'i na 3, shafi na 954 da abin da ya gaba da nan, za ka ga wannan jayayyar da kuma ra'ayinsu, wanda su ma na yau akan haka suke. Duk inda suke ‘yan musu ne da jayayya. Sannan abu na kusa da na ƙarshe shine almufaraqa wa tafarruq. Za su rabu da kunzumin musulmi kuma su sa ku kuma ku ta rabuwa da su. Duk sanda suka zo suka tarar da ku kuna kan wani ra'ayi wanda zai mulmule ku, wallahi sai sun san yanda suka yi suka ce ba daidai ba ne. Ko da da siyo tabarma su ware masallacin su, su ce masallacin ku na 'yan gargajiya ne, su su ne wayayyu, su ne 'yan zamani. Abu na ƙarshe shine aljur'a wa shaja'a, tsaurin rai. Yanzu abin da ba za ka iya gaya wa shehunnai ba, shi yanzu ba kawarije wanda ya juya suna yanzu yake kiran kansa ba salafe ne, ya ce shi ɗan kaza ne, shi ɗan kaza ne, wanda duk da mun faɗi laƙubbansu za ku ji yadda suka yi ta gangarowa, ana ta gaya musu sunaye tun daga ƙurra'u suka koma kaza, suka koma kaza, suka koma kaza, har yanzu suke ta wannan tanawu'in. Sannan a tsakaninsu ma a tun da can ɗin ma ba a sun bainahum shadid, to har yanzu ma haka yake. Wallahi tallahi, tun a can suna rigima da junansu daga, to yanzu ma gashi nan ma'araka a tsakaninsu haka take. To abin da wataƙila zan rufe da shi, wato abu biyu ne. Na farko, daga cikin aƙidar su akwai duk wanda ya aikata kabira kafiri ne. In dai ka aikata kabira a aƙidar khawarij, ka kafirta. Kamar yadda wannan yana cikin littattafan duk da aka rubuta akan wannan fanni, za a ga da aƙidunsu suna kawo wannan. Sannan aƙidarsu akan cewa hadisi Annabi sallama da yake cewa wato al'a'immatu min Quraishin, ba su yadda da wannan ba. Shi sa ma a yau duk wani sa'ayi da za su yi akan kada daraja Ahlul Baiti ta ɗaga, ko wani baƙuraishe wanda za a iya cewa al'amarin jagorancin kilafa islamiyya yana hannunsa, za su rufe wannan ƙofar, saboda su a ra'ayinsu babu wannan magana kwata-kwata. Sannan a mawkifinsu ga sahabbai, za ka ji su sun fi girmama sahabbai akan fiyayyen halitta Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwanan nan ma suka ce za su yi mako guda na bayani akan darajoji da girman sahabban manzon Allah, amma wallahi ba za su iya yi akan nasabar sayyidina Rasulullahi ba. Ba za su iya yin mako guda suna bayani akan darajoji da girma da matsayi na sayyidina Rasulullahi ba sallallahu alaihi, wallahi ba za su yi ba, kwana ɗaya ma ba za su iya yi, saboda cutar da take zukatansu akan wannan zinariya halitta Allah sallallahu alaihi wasallam. To Sannan mawkifinsu akan duk wanda ya saba musu, mun faɗa a baya daga sufarsu. Ba sa yadda da kowa, ko unguwa suka tare za su dinga wa mutane kallon hadarin kaji, so suke kawai su ga wani da gaggen wando, to shine nasu. Suna ganin wannan to kai ne nasu. In kana so a zauna tare da kai to kakka riƙe carbi, kar a ganka a da'irar wazifa, to sai a zauna lafiya da kai. Abu na ƙarshe ‘yan uwa da zan rufe da shi shine nasiha ga ‘yan uwa matasa. Muna cike da ƙalubale lokacin na ya to wato muna cike da wani irin ƙalubale a wannan zamani. Wallahi nakan zauna a ɗaki in yi tagumi ina tausayin matasa, musamman idan na ga mutum na farko masoyin Allah, masoyin manzon Allah sallama, yana son addini, yana son addini, yana son ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da ya tashi fadawa sai ya fada komai wa'annan mutanen, saboda shi ba karatu yake ba, ɗan kasuwa ne, sai ɗan majalisi da yake zuwa wanda ba a rasa ba ne ya zauna ya kasa kunne ya ji ra'ayoyi na irin wa'annan mutanen, amma ba shi da ba'i na rusuki ya yi bincike a cikin ilimi ya gane hakikanin wa'annan mutanen, ya fada cikinsu yana zaton su ne akan gaskiya, su za su sada shi da manzon Allah. Wannan abin tausayi ne. To ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan firƙoƙi ba ma ita wannan kawarij da muka faɗa ba, irin su murji'a ɗin nan, irin su shi'a, irin su mu'tazila da duk wa'annan gaba ɗayansu. To ƴan uwa, a yau babu aƙida lafiyayya wadda za ka yi indimami da ita ka sadu da Allah lafiya irin wannan sunnar da muke kai ta ahlut tazkiya, ahlut tasawuf. Jiya Sharif ya yi wata magana mai kyau a cikin ta'aliƙinsa a masallacin Maulana Sheikh Muhammad Nur Arzin. Aƙidan mu ita ce mun yi imani da Allah, mun yi imani da sifofin Allah, sifofin da suka zo da tashbihi na kamanta Allah da wasu halittu. Mun yadda cewa wa'annan sufofi suna taɗabiƙi wa Allah ne ga abin da Allah ya ke nufi da su, ba abin da zahirinsu yake nufi ba. Aqida Ahlus sunna wal jama'a ash'ariyya maturidiyya akan ta muke, da ita muke kudircewa muke bautawa Allah. Sannan mun yadda duka sahabban manzon Allah ba dan wuta a cikin su, adalai ne, kuma abin duk da suka yi na kuskure Allah yanda muke fatan zai gafarta mana kusakuransu, haka Allah ya gafarta musu. Sannan Ahlul Baiti masoyan mu ne, ba mu da wanda muka bambance a ciki, kuma muna girmama su, muna neman albarkarsu. Asalin manzan Allah ba mu taɓa komai a ciki mun ƙwarzane shi ba. Sannan waliyan Allah mun yadda da karamominsu, mun yadda da baiwa Allah da ya gare su, mun yadda cewa Allah ya yi wata kyauta gare su wadda mu bai mana ba, kuma muna neman albarkan masu albarka. Sannan aƙidan mu ba ma zagin kowa, ba ma cin mutuncin kowa, ba ma cewa wani ba shi da albarka. Kai mu ko abinci wani ya ci a kwano ba ma cewa a wanki, ko shayi muka je gurin mai shayi wani ya gama sha ba ma cewa a wanki a zubo mana haka, saboda mu aqidan mu ba mu san me Allah yake nufi da wannan bawon ba. Wannan ita ce aqida lafiyayya da muke bin Allah da ita. Idan ka koma cikin wasu bayi da suke da aqidar man kana ma'i qiddis man laysa ma'i iblis, to kai ka jiyo nusus da na shari'a ga abin da suke faɗa. Duk irin laƙabin da suka yi wa kansu da cika kurin da suke, to kifi na ganin ka ne mai jar koma. Duk abin da zaka faɗa ka wani intisabi, kana cika kuri, kana ɗauko littattafan da baka fahimta ba, kana ce da mutane kar ku yarda da su, mushrikai ne, zindiƙai ne, kafirai ne. Amma an zo sai a tarar da su a masallaci sun yi da'ira suna la ilaha illallah. Sannan hadisai sun nassanta cewa masu wannan la ilaha illallah za su tabbata akan wannan gwadabe na la ilaha illallah su koma ga Allah, balma a ƙarshen zamani albarkacinsu za a ci Allah ya kiwa bayi azaba. Abubuwan suna da yawa ‘yan uwa, amma dai na san a iya wannan mun ɗan haska wa ‘yan uwa fitila, kuma mun nuna musu irin gurɓatacciyar aƙida bayan wannan da ta bayyana ta ƙarara suka fito suka kai mahaifan fiyayyen halitta wani waje. To ga kuma abin da yake tattare da abin da shugaba ɗin sallama ya faɗa dama a kansu, dama za su yi wannan abin. Da haka idan za ka bi su, ka bi su kana sani, wanda zai ɓata ya ɓata yana sani, wanda kuma zai bi Allah to idan yana da rabon shiriya ya girgije ya bar layi ya tsaya ya bauta wa Allah akan tafarkin magabata na ƙwarai. Ina ganin da 'yan wa'annan kalmomi Zan yi sallama da ku. Muna fatan Allah ya shirye mu, ya dora mu akan hanya madaidaiciya. Dukkanin kusakuran mu Allah ya mana afuwa, Allah ya taimake mu. Wannan kuma matafiya tamu duka ƴan uwa ga sunan duka zaratan kariya ga Sayyidina Rasulullahi da waɗanda suke sama da mu duka da suke ta wannan ma'arka, Allah ka dafa, Allah ka haskaka bayin kuma da Allah yake ta shirya da irin wannan ayyuka da ake ta yi. To Allah, da mu da su ka ƙara mana shirya, ka ƙara mana biyayya da kusanta zuwa gare ka da kusanci da Sayyidina Rasulullahi sallama. Liman Mala Ado, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu, Sheikh Malam Tijani Akwa, Allah ta'ala ya jaddada wa Malam rahama, Allah kuma ya ƙara lafiya. Ɗaya daga cikin manyan malaman wannan gari wanda yana can unguwar Akwa, to kuma sai Allah ya rabautar da mu, ya zo ya sai gida a wannan unguwa tamu, ya dawo ya tare, shi ma aka haɗu ana ta amfanar da al'ummar wannan unguwa. Mu ne masa addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya, ya raya gidajensa, ya zuriyarsa albarka. Dukkanin magabatanmu na wannan unguwa, Allah ta'ala ka ji kansu, kai musu rahama. Wayanda muke tare da su kuma, Allah ka ba su tsawon rai mai albarka. Matasa, Allah ya gina shiriya a zukatanmu, Allah ya taimake mu, ya dora mu akan tafarki madaidaici. Allahumma salli ala sayyidina Fatima wa qul khatima subhana sirati bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An saurari muhadara ƙayyima daga bakin Saidi Al-Imam Malam Ibrahim Aisami hafizahullah. ‘Yan uwa, alhamdulillah, saƙo ya je inda ake so ya je. Daidai lokacin da Saidi Malam Ibrahim Aisami yake muhadara, yana cewa yana sifanta su da zagi, zage-zage da shauransu. Saboda haka wani sai ya yi magana irin nasu ɗin. Saboda haka ‘yan uwa suka bi shi suka ce, "Yauwa, ga kunan kawarijawa, siffan ku, eh, ga ɗaya nan. Yauwa kawarija, ga kunan muna ganin ku, siffar ku ta, eh, ka fito." Saboda haka alhamdulillah, ‘yan uwa duk sun yi maganganu cewar saƙo ya bayyana ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Har kullum abin da ake nema wajen fito da waɗannan sufofi, kamar yadda Saidi Malam Ibrahim Aisami ya faɗa, shine dan a daɗa tantance wato yadda lamarin mutanen nan yake. Hadisin nan, in kai rantsuwa ba kari, hadisan nan wallahi akan mutanen nan yake, su ne masu duk wannan ɗabi'ar. Dukkan har yau sun kasa gane shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da komai nasa, shi komai nasa na Allah ne. Sun kasa gane wannan. So da haka su so suke a raba annabi da Allah. Kullum su a raba annabi da Allah, shi kuma manzo Allah da Allah ba za su rabu ba. Saboda me? Allah ta'alan shine yake haɗawa, baya raba lamirinsu. Wallahu wa rasuluhu a haƙu an yurduhu. Ina tabbatar muku, wallahi azim, mutumin da ya ce ba zai nemi taimakon manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, ko wanda ya faɗi wannan, to abin da wannan kafirin ya faɗa wa manzon Allah a gabansa, in an yi rabon nan shi ma zai faɗa wa annabi. Wallahi azim, wanda ya jara'a ya jero sunayen mutanen da yake ƙi, ba na neman taimakon wane wane wane, kuma ya zo ya sako annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sa kalma ta ko an fahimta, wallahi wanda ya faɗi wannan zai faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana can da wannan ya faɗa. Saboda a zahiri zai ga ai kamar ba a yi kazan ba da shi wancan ɗin yake faɗa. Saboda su 'yan zahiri ne, babu fiƙihu, wawayen tunani. Yanzu wanda yake ƙuɗubi a cikinsu shine da sunan karatu ya ce ba ayar da ta ce a so annabi, ba ayar da ta ce a so annabi. Yanzu akwai wautar tunani da daƙiƙanta da jahilci irin wannan.
Wai kowa mahaddacin Qur'ani ne, wai yake cewa wai ba aya da ta ce a so annabi. Saboda jahilci da Arabiya da jahilci da balaga da rashin sanin asalibul amri na Alqur'ani, shi jira yake kawai a zo a ce ku so annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai san usulubi na umarni a Qur'ani. Qur'ani yayi umarni da usulubi sama da 14 ba. Wautar tunani. A zo a ce kai alwala da Coca Cola ko saboda wautar tunani da rashin fiqihu. Sannan ra'ayin riƙau malam, kai abin da kake kai kawai shine daidai, kowa batacce ne. Dama manzo Allah ya ce wanda ya ce mutane sun bata shine mafi batan su. Kowa batacce ne, kai kadai. Qur'ani bai yana falatu zakku an fusaku, amma kai ne kake mu Ahlus sunna wal jamaa, mu masu bauta Allah bisa fahimtar salafus salihu. Kai kake faɗa kan kai, wai kai kake ka bari Allah ya nuna mana. A kai ne kullun kake lalubo kanka laƙabi na tazkiya, na tsarkake kai, na yadda da kanka, kai ne wanda duk ba ku yau batacce ne. Kana shiga wannan tafiyar ka fara ƙwaƙƙobarewa, ka fara kowa banza kake ganin sa, har uwa da uba in ba su bi wannan ra'ayin naka ba. To ina kallon wani yana cewa an gayyace mu wata fadar sarki, na ƙi zuwa, sai ga sarkin ya zo mana. Sarkin yana zuwa, ya na gayyace ku ba ku zo ba? Ai sarki ni cewa nai irin wannan durƙusan da ake maka ni wallahi ba zan maka ba, ko ubana ma bana durƙusa masa in zan gaishe shi. Alfahari yake yi, ko ubansa baya durƙusawa. Wannan fa ita ce aƙidar rashin kunya malam, rashin kunya, mummunan zato. Ko ba wali su yau a gunsu duk ayoyin waliyi da sifar waliyi sun yadda da ita, za a ce eh mun yadda. Amma wa in ka nuna ka ce to wane sifar ta haushi waliyi ne, wa ya san me yake a ɓoye, wa ya san me yake a ɓoye? To me ruwanka da ɓoyensa? To umirna biz zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Yawan husuma, yawan jayayya da rashin fiqihu. Sallah in an zo za a ja ku sallan magariba, sallan magariba fa lokacinta kadara ma tu sallafihi ne lokacinta, amma sai an zo sai an makalkale karatu, sai saboda ai alasifika ake, saboda a burge mata, an gane ai. Saboda ai duk wai tahajjudi da kuke ganin ana rigima da su akan tahajjudi, ai mata suna zuwa za a yaba kira'a, kai jiya limamin nan ai ya iya karatu, ai wane ne wane ne. An fa kafa maka kyamara tana ɗaukan gaba kana tahajjudi, wai kuma wai kushu'i kake. To shi kushu'i a fuska yake? Kana wani ana wani haka, ana wani karatu, ana wani, sai ka ce dan daudu. An gaya maka kushu'i a fuska yake? Da wani kuka na wani mai ruwan wannan kukan ta akai wa rajulun zakarallaha khaliyan fa fadat ainahu. Mutumin da ya tuna Allah a ɗaki shi kaɗai ya kulle daga shi sai Allah, idan sai ya zubi da hawaye, shi ake magana. Amma an zo an sa ma lasibika, an kafa kyamarori suna ɗaukan ka suna nunawa, ka zo kuma wai kana ana to me wannan kuka, me ruwan wannan kukan da shi da kukan su ɗan wasan Hausa, ƴan wasan Hausa nan da suke na shiri duk ɗaya ne. Idza tamma fujurul abdi malaka ainihi fa yabki biha mata sha'a. Duk sanda mutum ya cika tataccen ɗan iska to ya mallaki idansa, sanda ya ga dama ya zubar da hawaye. Sannan a tafarruqu malam, raba kan mutane. Kowa ya sani riwayar Warshu tun daga Maroko har zuwa nan ita ake bautar Allah a masail na fiqihu tun daga Maroko zuwa nan a sha'anin furu'a mazhabin Imam Malik ake bi ko. Sannan suluki sufanci ko fi aqdi lash'ari wa fiqhi maliki wa fi dariqatil junayd saliki. Haka aka haɗu gaba ɗaya, al'amarin al'umma yana haɗe. Mutanen nan suka zo suka ware. Sallah azhar ƙarfe 2 ake, mukutari ne, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar nan a wannan lokacin, mukutarin lokaci ne na azhar ɗin nan. Bilalu ya tashi a halin tafiya ma, ya tashi zai sallah azhar da rana, manzon ya ce, "Bilalu, sanyaya mana." Can an ji ba ya ƙara tashi ya ce, "Sanyaya mana Bilalu, ba zuba za mu yi sallah a wutar jahannama." Ana wutar wannan, wa inna shiddatal harri min fahi jahannama. A taɓa sallah a wuta saboda Allah? A kuma ya ci kuma tashi ya ce, hattara aina zilla fit, sai da muka ga inuwa tana sauka a tuddai irin 2:30 nan, ƙarfe 3. Sannan ya ce, "To Bilali, yanzu tashi ka kai kiran sallah." Aka yi sallah a wannan lokaci. Kuma Jibrilu da ya zo nuna lokutan sallah, ya zo yau, ya zo farko yau, ya zo haka. Sai kuma da ya gama sai ce, ma baina hazaini wa qutun, tsakanin nan da nan duk lokacin sallah ne. To yanzu da kuka zo kuka tarar al'umma gaba ɗaya akan haka suke, to ba za ku raba musu ba, tunda akan sunna suke. A'a, dan su nuna su daban ne, dan su raba kan mutane. Sau da haka sai aka ware, sai aka da 12:30, ƙarfe 1, a cikin wutar jahannama malam za a ga mutum yana sallah. Wannan wani irin bala'i ne. Manzo Allah ya ce tsananin zafin nan min fahi jahannama. Amma mutanen nan haka kawai ƙarfe 4n dare sai ka ji wani mutsiyaci, "As-salatu khairun minan naumi." Eh? Wallahi ba ita ba, duk al'umma annabi yanzu suna sa musu shakku akan azumi masu sahur wanda ba su karatu ba. As-salatu ƙarfe 4n dare ba. Saboda zalunci malam. Yo as-salatun nan, kaddara kaddara as-salatun nan haka yake za a yi ta a ukun daren, balle har inda suka ɗauko izalan ma sun ce ƙarya ne. Yawwa, sun ce ƙarya ne, ba su fahimci hadisin ba. Ita azan ɗin da ake magana, azan ta farko kiran sallah, azan ta biyu kuma iƙama. Dan ana cewa azan ɗin iƙama, malaman nasu ma. To ƙaddara ma haka ne, ƙarfe 3 sai ka zo ka tadda wannan garin su as-salatun su sai alfijir sadiki ya keto suke yi. An tafi akan haka sahur da waye. To as-salatin nan dole ce? Sai ka ce to wannan a bari saboda kada a kawo fitina cikin al'umma. An fahimta? A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ka'aban nan ya ce bata cika ba. Yace ba dan matsala gudun mutanen kifarin shiga musulunci ba ne, da na rushe ta na gina ta alaƙa wa Ibrahima, amma sai batta a haka saboda maslaha. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma mutum ya zo mai kai, kuma duk ibada da kuke gani gashi nan, ai za ga ana nuna ko sallah. Ni yanzu azahar ɗinsu akwai wanda zai tada azahar, wallahi sai yin azahar uku bai idar ba. To sallan nan tun muna yara muka lakance ta, tun muna yara muke yi. Amma abu sai a zo sallah raka'a ɗayanka, Alhaji, sai a yi raka'a huɗu ka makalkare mu. Manzo Allah ta yi wa iza salla ahadukum li nafsihi falyudawwil ma sha'a. Munafiki in zai nafila da daddar ƙarshe ma baya tashin daren. Amma a cikin mutane ka zo ka riƙe mutane, fa inna fihim da'ifa was-sagira wal kabira wazal hajati. Akwai wanda yunwa yake ji, ka zo ka riƙe shi. An fahimta? Wani lissafi yake, wani kasu makaranta zai tafi, wani ba dattijo ne mai shekaru, ko me ka daɗe sai ya cutu, in a tsaye ka daɗe sai ya cutu, in a ruku'u ka daɗe sai ka cuce shi. Wani ko baya riƙe alwala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce ba a taba ganin ya fushi a wa'azi irin da ake tsawaita sallah ba. Alhaji, mu sallan nan kana tayarwa a jami'a wannan sallah kan Malam Bashir, Alhaji, yo tahiyar wannan tahiyarsa kadai sai mi huɗu. Wata irin masifa ce wannan. Addinin nan sauƙi ne da shi, Alhaji. Tahiyarsa kadai yake azhar da ita. Haka ake kuma mutum, haka ake addini, ba a takurawa. Balle addini a irin wannan zamanin, a lokacin annabi ne fa manzo Allah yake fada fa an tsawaita a sallah. Balle yanzu wani limami can na jo da asuba suna ta rigima da shi, wai sai wai a asuba annabi ya qara'u bayna 60 ila Ilal mi'at, wai zai musu wannan. Eh, shi wa 100 zuwa abu. Ai nan wani limami da ya matsa musu a Jambulo, yan bokon nan suka ce ƙara gaba kaji, sai suka cire shi suka kawo wani. Saboda haka yan uwa, yanzu sai di Malam Bashir zai zo ya yi mana ta'aliki akan waɗannan hadisai da sai di Malam Ibrahim Aisami ya bi ya kakkawo su, ya faffaɗi sifofin mutanen nan tun ana ganin an fara kunna fitila har ma aka kunna ta gaba ɗaya ma kowa ya gane inda aka nufa. So da haka sai di Malam Bashir, a faltatafaddal mashkuran wa ma'ajuran, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amin.
A riƙe shi wannan to. ‘Yan wa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode wa Allah a bisa baiwawaki da ya mana wanda la tu'addu wa la tuhsa. Daga cikin baiwawakin nan ya ba mu wata fitila mai haske wanda muka fuskanci wata jama'a masu duhu, muke so mu haska ta domin al'umma su gane wa'innan mutanen fa ba farare ba ne ba. Eh, da suna cewa farare ne, amma fa ba farare ba ne, baƙaƙe ne, baƙin ma wuluk wuluk baƙin ma. Insha Allah muna sa ran daga wannan muhadarar da yawa daga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke son shiriya su dawo, wanda kuma ya riga ya ƙwace, to Allah ya sauke. To ‘yan uwa, haƙiƙa Malam Imam Malam Ibrahim Aisami ya baiwa wannan maudu'in haƙƙinsa. Ko a nan aka tsaya, maganar gaskiya maudu'in ya cika. Saboda ya yi sukuwar, ya yi sukuwar, ya yi sukuwar a inda ake so a yi zamiyar ya yi. Ya sallami maudu'in. To amma dai tunda an riga an tsara cewa ɗan ƙaramin almajirinsa Bashir wai zai ce wani abu, to bari mu faɗa ɗin tunda manya ne, umarni ne na manya. Muna sa ran insha Allahu Allah maɗaukakin sarki ya buɗa mana, ya ba mu ikon faɗar abin da shine daidai. To ƴan uwa, wannan tawaga da ake tambaya akai, wai su wane ne khawarijawa? To su khawarijawa, malamai sun yi ta'arifi akan shi kan shi sunan na khawarijawa. Daga cikin malaman akwai si irin su Ibn Hajar, sun yi ta'arifi akan ma'anar su wane ne, me ake nufi da shi su khawarijawan. To amma saboda duk malam ya riga ya shace filin, to kawai bari in lissafo wasu sunayen nasu tun a wancan zamanin. Ana kiransu al-khawarij, ko ana kiransu al-khawarij. Wannan sunan nasu ya fi kowanne wannan fita, domin sun fita daga hanyar Allah, sun fita daga cikin jama'a ta musulmi. Ana kiransu haruriya, ana kiransu almarika, ana kiransu marika. Ya zo kai tsaye a cikin hadisi wanda malam ya karanta, ya murƙuna. Ana kiransu marika, ana kiransu almuhakkima, ana kiransu annawasi.
To wannan sunan nasu annawasib yana daga dalilin da yasa ake ambaton su da annawasib, saboda idan suka kafa maka bala'in ƙiyayya to ba ta fita. In suka kafa la ilaha illallah, to sai abin da hali. Kuma ko kai ko da alaƙar ku, in suka kafa maka wannan ƙiyayyar, wallahi babu abin da ba za su yi a kanka ba. Babu abin da ba za su iya yi a kanka ba in suka riga suka kafa wannan ƙiyayya. Shi yasa kakansu na uku, eh, kun ai duk muna da labarin iyayen nasu da kakannin nasu. Kakansu na farko Zulkhuwaisara ko Harqus bin Zahir at-Tamimi, ai shine kakansu na farko, eh, wanda yanzu aka gama karanta mana shi muna tsine masa, shine kakansu na farko. Kakansu na biyu fa dan Taymiya ne, kowa ya sani ai. Ɗan Taymiya shine kakansu na biyu. Kakansu na uku Ibn Abdul Wahhab, shi ma at-Tamimi, shi ma at-Tamimi. Kai, sadaka Rasulul Karim, ya ce inna min di'i hadha. To Zulkhuwaisara, Harqus bin Zahir at-Tamimi, Ibn Abdul Wahhab shi ma at-Tamimi. Akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta mashriq za su bullo, ta ina din suka bullo? Duk kuma wanda yake bin manhajin su can din da yake zuwa ya ɗebo ya zo ya ta yaɗa bala'i. To Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. To wannan su ne sunayensu a wancan lokacin da kuma sunayensu a yanzu. Suna nan, kaji an ce wancan, kaji an ce wancan taimakekeniya, kaji an ce gushe waye, duk ƙarya ne, duk kawarijawa ne. Sabida Ibn Hazm yake cewa wannan sunan nasu sunansu ne, kuma sunan duk wanda yake bin maslakinsu ne, duk wanda yake bin tsarinsu, to wannan shi ma sunansa ne. To ‘yan uwa, malam ya kawo hadisai da yawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake siffanta wa'innan mutanen. To daga cikin wannan hadisai da malam ya kawo akwai sayakhruju qaumun fi akhiri zamani ahadathul asnani, ahadathul asnani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tasannu wasu mutane za su zo a ƙarshen zamani, su ahadathul asnani, idan ka kalle su su 1000 a guri, to 995 duk yara ne. Ni ɗin nan ma zan ce musu yara, ballantana wanda yake sama na. Ni ɗin nan ma zan kalle su in ce yara ne in suka haɗu a guri. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ahadasul asnani sufaha'ul ahlami, masu wawan hankali. Wanne wawan hankali ne, wanne wawan hankali ne zai sa ka kalli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka iya miƙewa wai kana sukar? Ai an fahimta, in an yi magana ka ce tauhidi, kai tauhidin naka baya motsa sai akan Annabi Muhammad. Kuma ƴan uwa, maganan nan ta in an taɓa su ce tauhidi, in an taɓa su su ce tauhidi. Kakansu na farko ma ai shi ma haka ya ce, haka ya ce wa manzon Allah ka ji tsoron shi ma abin da ya faɗa ɗin kenan. Ai duk dai wannan abin da za ku ji suna tauhidi tauhidi, kakansu na farko ma ai ba wata kalma ya faɗa wata kishiyar wadda aka haɗa ta da Allah ba, shi ma ta yayi ittaqillah, amma inda ya faɗe ta ne babu guri, babu guri. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana su, ya ce kuma yana daga cikin siffofinsu ya ƙuluna min ƙauli khairil bariya. Duk lokacin da kuka haɗu da su in za su yi magana, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah, qala Allah ta'ala, qala Rasulullah. Mafi yawancin zancen su kenan, ya ƙuluna min ƙauli khairil bariya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaquluna min ahsanin nasi qawlan, yaquluna min ahsanin nasi qawlan. Duk lokacin da za su yi magana, maganar manzon Allah, maganar mafificiyar halitta, qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allah, qala Rasulullah, haka za ku ji suna faɗa. Amma fa duk wannan abin iya nan ne, iya makogaro ne, ba zai ji zuci ba.
A wata siffar tasu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa yana daga inda za ku gane wa'innan mutanen. Bayan da ya faɗa abin da zai faɗa, sai Idi Umar ya tashi ya ce, ya Rasulullah, banni in kashi, banni in kan munafiki, banni in kan dan banza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya da'ahu dalai shi ya Umar, fa inna lahu ashaba, domin shi wannan da kake gani yana da wasu, yana da sahabbai, wato yana da wanda za su biyo shi. Idan sun zo ta inda za ku gane su, ya haƙiru ahadukum salatahu ma'a salatihim. Duk lokacin da ka tsaya tsaye kaga sallar su, in ba ka da cikakken hankali, in kai ma hankalin naka irin nasu ne, sai ka ce sallar su ce karɓaɓɓiya, kai ba za ka karɓi taka ba. Saboda idan za a yi sallar za ku sawu wa'tadilu sawu sallu sawu, ana ta wani makalkalewa, ana ta wani takurewa, dole sai an nuna maka kai baka iya ba. To wannan takurewa ta banza ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana haka za su yi dama. Ya haqiru ahadukum salatahu ma'a salati wa siyamahu ma'a siyamihim. Azumin kama sai ka raina an kaga yadda suke nasu. Yaqra'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani, amma fa la yujawizu taraqiyahu. Wannan alqur'anin baya wuce wannan din makogaran su. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayakunu fi ummati ikhtilafun wa furqatun qaumun yahsinuna alqila wa yusi'una alfi'la. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sannu saɓani da rarrabuwa zai ta faruwa a cikin al'ummata. Yace wasu mutane ne za su zo yusinuna alqila, in za su faɗi zance za ka ji shi ranka ɗaɗau, in za su faɗi zance za ka ji shi ranka ɗaɗau. Da ka duba tarihinsa sai ka ga auren shi 19. Kwarai ko a tambayi A'in Jafaru. Wallahi da in kana jin shi ala sifika, la ilaha illallah, ras ras in kana jin shi ala sifika, amma kana duba sai ka ga auren shi 19. Eh, lokacin da na ji A'in Jafar tana wannan zancen, wallahi sai na ce a'a kai jama'a, daman na taɓa jin shi wani lokaci yana karatu, matata ta kunna, ina ta tsaki, ina cewa kai, amma dai wannan ya cuci al'umma. Inda ya karatun ya cewa ya halatta ka kama matarka ka naɗa mata duka, ka zane ta. Washe gari sai ga ɗan mutan zango yayi rahoto wani mutum ya kama matarsa ya zane ta, an kai shi ƙara, ya ce wane yake. Na ce auke, ashe haka yake wa matansa, shine ya fito yake so kowa ya yi wa nasa. To yusinunal qila, suna kyautata zance kaji sun ras, amma fa wa yusiunal fi'ila, in aka hada aiki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaqra'una alqur'ana, in kaji suna karanta alqur'ani, kowace madda sai ta fita, amma fa la yujawizu taraqirahum taraqiyahum, yamruquna min ad-din muruqa sahmi min ar-ramiya, la yarji'una. Manzo Allah ya ce in suka fice ba sa wannan haka. Wannan su ne khawarijawa. Kuma dan Allah ka kalli jama'a tsaf a cikin jama'ar musulmi, ka ga dan girman Allah su wane ne kai tsaye wannan shine aikinsu. To bayan ayyukan fa akwai siffofi ma, kamar duk da malam ya faɗa, amma bari in ƙara taɓo wasu. Yana daga siffofinsu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna fita daga cikin addinin musulunci, kuma su ne mafi sharrin halitta. To haka nan yana daga siffofinsu ijtihaduhum fil ibadati. Akwai riƙe wuta ya mai da sunna farilla ma'lumun min ad-dini bi darura. Ma'lumun min ad-dini bi darura, bai gano maulidi ma'lumun min ad-dini bi darura ba ne, amma sallar tahajjudi ma'lumun min ad-dini ce bi darura. Ya gano wannan, shi ya gano, kuma shi in shi ya gano daidai ne, amma duk uban da ya gano ba daidai ba ne, shi ne kawai in ya gano. To yana daga siffofinsu suna da yawan yin aski talliya. Ga Malam Abbas, ga abokina Malam Muhammad. Lokaci akwai wani malami muna level 2, ya karantar da mu firak, ya karantar da mu firak. To sai muka zo kan khawarij. Dama al'adarsa in yana lacca sai ya cire hula ya ajiye haka. To yana karantar da mu al-khawarij, sai muka zo sifatu. Eh, sai ya ce sai ma hum tahliq. Mu kuma dama al'adar mu a gaba muke zama, daga mu sai kai. Ko mu kalle shi muka kekele da dariya.
Saboda a lokacin da yake zancen ma ras kan nashi ya tallashi kamar mudubi. Da ya kalle ya zama kilkile da dariya, zai ce ba fa irin tawa ba. Ba rami mai kawo wai ba fa irin tashi ba, mu fa ba ta muka yi malam, a'a, mu kawai dariya muka yi. Sai ya ce wai ba irin tashi ba. To yan uwa, bayan wannan siffofi nasu, yana daga yadda za a ƙara gane su, akwai maganganu da malamai suka yi a kansu. An rawaita daga qala al-imam Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari fi tafsirihi. Tabari a cikin tafsirinsa, a cikin wannan ayar ta ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bidanatan min dunikum la yalunakum khabalan waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum layat la'allakum ta'qilun. Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa.